Don haka ya dace a ce kai ne mutum na ɗaya da zai yi uzuri.
Babu uzuri. Wallahi babu uzuri a cikin wannan haukan naki. Babu uzuri, Jamila.
Hauka kake kallon soyayya ta? Na yadda ka kira da soyayya ta hauka. Amma don Allah, kar ka raba ni da kanka, Sadiq.
Na yarda cewar mata ba ku da tabbas, kuma wallahi ba ku san komai ba face kanku.
Ban ga laifinka ba, haka magana take. Ya muke ciki? Har yanzu fa baka bani ansa ƙwara mai kyau ba.
Ki koma makaranta, Jamila.
Zan koma makaranta, Sadiq. Amma sai a gidanka. Ma'ana sai na zama matarka.
Ya isa haka! Mahaukaciya wacce ba ta san menene yake mata ciwo ba.
Na yi mamaki da na tashi ban ganka a ɗaki ba. Ashe kana nan kana ta tunani?
Abubuwa da yawa suna damuna, Aisha.
Kamar?
Aisha kenan. Mutum yana zama ba shi da damuwa ne a tare da shi?
Amma ya kamata in sani.
Ki yi haƙuri.
Me kake nufi da na yi haƙuri?
Wannan sirri ne.
Ban gane ba.
Eh, wannan sirri na ne, ni ɗaya, bai shafe ki ba.
Wace irin magana ce wannan?
Haka take, kamar yadda kika ji ta. Sai dai ina so ki yi haƙuri. Ki fahimce ni.
Fahimta. Amma tabbas zafin ƙunan soyayyar shi da nake ji ya wuce misali. Ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Ummi.
Na'am, Maryam.
Na ji masana kimiyyar soyayya da fasaha suna cewa duk sanda ya yi tsanani da yawa, ƙarshe ba a yin aure a ciki. Haka ne?
Haka ne.
Duk soyayyar da ta yi tsanani, buri baya cika?
Haka ne.
Na shiga uku. Ina tsoron ni ma kada hakan ta kasance da ni. Lallai zan kafa mummunan tarihi a duniyar masoya. Ina buƙatar ganin ka, Sadiq. Ina buƙatar hakan domin ka gasgata ma duniya gaskiyar mafarkina.
Ban taɓa cin karo da labari irin naki ba, Maryam. Ban taɓa ganin irin shi ba ko makamancin haka. Lallai zan roƙi Allah ya bani tsawon rai domin in ga yadda ƙarshen wannan al'amarin zai kasance.
Wallahi Anisa, kin canja hali. Wannan ɗabi'ar ba taki bace.
San yayi Sadiq wasa ne, Umma? Ani duk abin da kika ga nayi to akan soyayyar sa ne.
Zancen banza, zancen wofi. Ni Allah ki rabu da ni da wannan zancen banzan. Tashi ki ɗebo min ruwa in sha.
Yau na zo miki da wata magana mai matuƙar muhimmanci.
To, ina sauraron ki.
Amma kar ki kalle ta da fuskar hauka.
Me zai sa na kalli zancen ki da wannan fuskar, Jamila? Kar ki damu, ki gaya min abin da ke tafe da ke. Zan fahimce shi, insha Allah.
Wani zai iya aurar maka miji a rashin sani, wani kuma a matsayin aro, wani kuma a matsayin ƙaddara. Amma ke naki a matsayin ganganci kika yi.
Ban gane ba.
Ina nufin mijinki ba naki ba ne, mijina ne.
Kamar yaya mijina mijinki ne? Kin taɓa ganin inda wata ta auri mijin wata ne?
Gashi kuwa na gani a kanki. Wannan dalili ne ya sa na zo gare ki cikin maslaha domin ki bar min shi. Na aura domin dama nawa ne.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce ƙwaƙwalwa ta.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amarya Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike, Anisa.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel ɗinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara. Na kamu da son shi.
Me yasa idan ku yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Waye zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljanu ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne, Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Amma matsawar muna rayan, ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.